Sai ka duba ɓangaren malamai. Jihar Zamfara a cikin jihohi 36 da ita kanta babban birnin tarayya Abuja, wannan ce ta ce kawai jihar Zamfara za a cewa ƙaramin albashin ma'aikaci shine 7,500, bayan waɗansu jihohi ƙaramin albashin su shine 30,000, kamar yadda gwamnatin tarayya ta tsara kuma kamar yadda aka yarjejeniya da ɓangarora daban-daban. Amma har ila yanzu wannan gwamnati a ta wannan lokaci da ta gabata gwamnati an duba muka ga cewa har yanzu albashin ma'aikaci shine 7,500. To yanzu ka duba malamin makaranta, kana cewa malamin makaranta kana bashi 10,000 ko 11,000 ko 12,000 a wata, kuma kana sa ran wai ya ba da ilimi mai inganci. Idan yanzu misali, bari in baka misali da garin Gusau, malamin da yake zaune akan wurin sarki amma yana karantarwa a Tudun Wada, makarantar da ke Tudun Wada, nawa ne daga cikin 12,000 da kake bashi a wata zai biya ya riƙa zuwa makaranta ya je ya dawo?
A daidai wannan lokaci kuna tare da kafafen sadarwa na zamani, wato Bahsan Online TV da kuma Ɗan Kullum Online TV da Haske Online TV da kuma kafar sadarwa ta Legacy Online Media, inda muna tare da wato Malam Wadatau Madawaki, kwamishinan ma'aikatar ilimi da kimiyya da kuma ƙere-ƙere ta jihar Zamfara. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ranka daɗe, gashi an rantsar da kai a matsayin wannan kwamishina a wannan ma'aikata, duba da irin gwagwarmayar ka tun kana malamin makaranta har ya kawo wannan lokaci, kuma al'ummar jihar Zamfara suna dogaro da irin tsare-tsaren da za ka yi, da za ka kawo da ci gaba da garan bawul da za ka yi ma harkar ilimi a jihar Zamfara. Ranka daɗe, wani irin tabbaci da ƙudura za ka tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara ɓangaren abin da ya shafi ilimi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, da ya ba mu rayuwa kuma in ba mu ingantacciyar lafiya. Da farko ina miƙa godiya ta ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, wanda ya ga cancanta ta na ya zaɓe ni ya naɗa ni a matsayin ɗaya daga cikin kwamishinoninsa waɗanda za su taimaka masa domin ya cimma wa manufofi da gurace-guracen shi na wannan gwamnati tashi, domin ganin cewa an cimma nasarar da za ta kai jihar Zamfara ga gaci, a taimaki al'umma, a inganta rayukan al'umma yadda ya kamata. To akan wannan ne nake ganin cewa shi kanshi ilimi shi ne babban ginshiƙin da duk wani ci gaba da za a kawowa ya dogara a kai, domin al'ummar da ba ta da ilimi to jahila al'umma ce, kuma ba a tsammanin a samu ci gaba a cikin wannan al'umma. Don haka ɓangaren ilimi ɓangare ne mahi muhimmanci, wanda ko da inda an ka fito tun farko umarni na Allah subhanahu wataala abin da ya fara yi da shi shine cewa to a nemi ilimi. To don haka kaga ilimi shine ginshiki na rayuwar al'umma. Don haka dole ne a ce an mai da hankali an inganta ilimin rayuwa. Abu na biyu, matsalolin da ake fuskanta na rashin kwanciyar hankali, na rashin abin samun tsaro, mahi yawanci ya dangana ga wannan ɓangare na rashin ilimi. Domin idan al'umma na da ingantaccen ilimi kuma suna da abubuwan da suke yi, baya yiwuwa a ce an zo wani ɓangare na al'umma sun dawo suna tayar da hankali, ana sace-sace al'umma, ana garkuwa da su domin a karɓi kuɗin fansa. Don haka ilimi wannan ginshiki ne wanda dole sai an duba shi da kyau. Don haka akwai tsare-tsaren da muka inganta wanda a ma'aikatar ita kanta ilimi da fasaha da ƙere-ƙere za a buɗa su, a fito da su domin a inganta rayukan ɗalibanmu, 'ya'yanmu wanda suke a cikin makarantu, domin sai da wannan ilimin ne za mu samu tarbiyyarsu, za mu samu ingancinsu, za su iya tsayuwa da ƙahonsu har su kawo a ci gaba a cikin wannan al'umma da muke cikinta. Domin abin da muke so mu sani, abin jama'a su sani shine cewa dukkanmu muna taka rawa ne. Idan lokacin mu yayi mu jaye, wasu za su biyo bayan mu. To waɗanda za su biyo bayan nan namu su ne waɗannan waɗanda suke a cikin makarantu, musamman daga jami'o'i da kuma a sakandare da kuma waɗanda suke firamare. To in ba mu ba su ingantaccen ilimi ba, ba za su iya zuwa su taka rawar da ya kamata su taka ba domin ganin cewa al'umma ta ci gaba. To da wannan wayannan tsare-tsare za mu duba ababe da dama waɗanda suka shafi ilimi. Idan muka lura yanzu za ka iska cewa makarantu sun lalace, Babu azuzuwan karatu, duka an bari sun lalace. Babu ababen zama na malamai da na ɗalibai, babu littattafan karatu wanda ya kamata a yi amfani da su. In ka zo a makarantun sakandare, za ka iska cewa babu kayayyakin aiki, musamman makarantu na kimiyya. Ana cewa ana so a koyi kimiyya, to yaya za a yi ɗalibai su koyi kimiyya babu kayan da za su aiki a cikin laboratories nasu wanda za su taimaka musu su koyi kimiyyar nan? Haka ka zo a makarantu na gaban sakandare, wato jami'o'i da polytechnic da colleges of education, za ka iske cewa babu kayayyakin aiki waɗanda za a horar da waɗannan ɗalibai domin su zaɓi ingancin ilimi wanda zai taimaka musu tsarin rayuwa. To dole sai an duba waɗannan a tabbatar da. To in ka biyo ga wannan kuma, sai ka duba ɓangaren malamai. Jihar Zamfara a cikin jihohi 36 da ita kanta babban birnin tarayya Abuja, wannan ce ta ce kawai jihar Zamfara za a cewa ƙaramin albashin ma'aikaci shine 7,500, bayan waɗansu jihohi ƙaramin albashin su shine 30,000, kamar yadda gwamnatin tarayya ta tsara kuma kamar yadda aka yarjejeniya da ɓangarora daban-daban. Amma har ila yanzu wannan gwamnati a ta wannan lokaci da ta gabata gwamnati, an duba muka ga cewa har yanzu albashin ma'aikaci shine 7,500. To yanzu ka duba malamin makaranta, kana cewa malamin makaranta kana bashi 10,000 ko 11,000 ko 12,000 a wata, kuma kana sa ran wai ya ba da ilimi mai inganci. Idan yanzu misali, bari in baka misali da garin Gusau, malamin da yake zaune akan wurin sarki amma yana karantarwa a Tudun Wada, makarantar da ke Tudun Wada, nawa ne daga cikin 12,000 da kake bashi a wata zai biya ya riƙa zuwa makaranta ya je ya dawo? Nawa ne zai ci abinci idan ya je makarantar? Manta ma da batun iyalin shi, ba kawo ga wannan ba. Shi kai ne idan ya je makarantar lokacin da zai yi tara ne, nawa ne zai kashe? To sa'an idan ka dawo ga iyalin shi, yana da mata ko mata, yana da 'ya'ya, yaya za a yi 12,000 a wata su ishe shi ya lalurar kan shi da lalurar iyalin shi, har a dawo a ce ya samu natsuwar da zai zo ya ba da ingantaccen ilimi? Ba zai yiwu ba. Wannan yana daga abubuwan da kamata mu duba. Sa'annan an bari harka ta sakwarkwace, babu wani kulawa da ake yi, ana zuwa ana duba yaya ake gudanar da ayyuka a cikin makarantu. Wannan dole abinda muke kira monitoring and evaluation, dole sai mun duba da kyau da kyau, mun ga cewa in Allah ya sa da abin da duk ya kamata a yi an yi shi don ganin cewa an kula da lokacin da ake gudanar da ayyuka na karantarwa a cikin makarantunmu duka, kowane ɓangare, insha Allah.
Honorable Commissioner, kaka yanzu kai ne kwamishina na ilimi na jihar Zamfara. Kuma ilimi yana da matuƙar muhimmanci ga al'ummar jihar Zamfara. Kuma a shekarun baya, kusan shekara 2 zuwa 3, ba a yi NECO da WAEC ba a makarantun secondary school. Wani irin tanadi ka yi domin cike wannan gurbi ko kuma gibi da yaranmu suka samu a faɗin jihar Zamfara?
To alhamdulillahi, akwai tare-tare da muke yi, kuma wanda shi kan shi mai girma gwamnan jiha Dr. Dauda Lawal ya fara ɗaukar waɗannan matakai. Idan ka lura za ka ga cewa an fara wannan shekara ta 2023, WAEC da aka yi waccan gwamnati, don an fara kamin a miƙa mulki, ba ta biya musu kuɗin WAEC ba. Amma Allah cikin ikon shi, shigo wannan sabuwar gwamnati ta Dr. Dauda Lawal, aka biya ma yara kuɗin NECO, suka zanna suka yi jarabawa NECO. Amma su wayancan da suke na baya, shekara ta 2019, 2020 da 2021, za ka iska cewa sun riga sun yi jarabawar, amma kuɗin ne waccan gwamnati, tun da ba damuwar ta inganta ilmi ɗiyan talakawa ba, sai ta ƙi ta biya musu kuɗin jarabawar nan. Result ɗin nan yana na ajiye ga hukumomin da suka gudanar da wannan jarabawoyin. Ba wai babu result ɗin ba, a'a, a biya kuɗin ne domin an so result ɗin, domin yara su ga sakamakon da suka samu, waɗanda suke da kyakkyawan sakamako su wuce zuwa makarantu na gaba domin ƙaro ilmi, waɗanda kuma suke ganin cewa ya kamata su nemi ayyuka su yi amfani da takardun shaidar jarabawa su nemi ayyuka. Shine ba a yi ba domin rashin kulawa da rashin sanin ya kamata na waccan gwamnati da ta gabata, ganin cewa ilmi baya cikin tsare-tsarenta wanda take ganin cewa ya kamata ta inganta, wanda ke babban kuskure ne ni a nawa gani. To don haka ana nan ana tattaunawa da waɗannan hukumomi na jarabawoyi, wato WAEC da NECO, mu ga yadda za mu sasanta tare da su, mu ga yadda za mu sulhunta tare da su basussukan da suke bin a jihar Zamfara, mu ga cewa an warware basussukan nan cikin lumana, kuma an saki wannan sakamako na yaran nan na wannan lokaci domin a ga cewa sun samu sakamakon su, mu ga da za mu inganta rayuwarsu In Allah ya so ya domin su ci gaba da ƙaro ilimi maimakon zaman banza suke yi a cikin gidajensu da cikin garuruwa da ƙauyukanmu.
Akwai makarantu na boarding school wayanda ake ce ma na kwana, kusan shekara 1 zuwa shekara 1.5 kusan makarantun nan duk kulle suke a faɗin jihar Zamfara. Wani irin tanadi ka yi domin ganin cewa ko waɗanne makarantu an buɗe su? Sannan kuma tambaya ta biyu ita ce, wani kuma ƙoƙari za a yi domin ilmantar da malaman firamare school domin su kasance suna ba da ilimi mai inganci?
To, abu na farko, tambayar ta farko ta batun makarantun kwana, za ka iska cewa ba wai dukkan jihar Zamfara matsalar rashin tsaro ta shafa ba. Akwai garuruwa waɗanda muke da su da kuma ƙauyuka waɗanda muke da su waɗanda wannan matsala ta rashin tsaro ba ta shafe su ba. Amma kuma dai aka yi gaba ɗaya aka rufe domin tunanin cewa ba komi na iya aukuwa. Amma abin da muke cewa a nan, akwai tsare-tsaren da muka yi domin inganta tsaro, wanda daga cikin tsare-tsaren nan muna so mu ƙirƙiro kwamitota na makarantu masu kula da harkokin tsaro na makarantu, wanda kwamitotan nan da za mu yi zai haɗa da shugabannin ita hukumar ilimi da kuma shugabannin makarantun hukumar ba da ilimi na bai ɗaya, da kuma shugabanni na ɓangaren sarakuna, da shugabanni na masu unguwanni, da shugabanni na iyaye, da shugabanni na NGOs, waɗanda za mu haɗa kowace makaranta mu haɗa su mu ga cewa an da kuma ɓangare na 'yan sanda da soja da duka dai jami'an tsaro waɗanda muka ga ya dace a sawo su a dukkan makarantu, a kafo da waɗannan ƙungiyoyi waɗanda za su taimaka ganin cewa an kula da inganta tsaro a cikin makarantunmu da 'ya'yanmu da kayayyakin da ke cikin makarantu, wanda sai mun yi wannan abin da kuma za a kula. Yanzu da yawa za ka iska cewa an kawo kayayyakin aiki a cikin makarantu, amma kuma saboda babu ingantaccen tsaro a cikin makarantun nan, sai ɓata gari su zo ko su kwashe kayayyakin nan ko kuma su lalata abun nan. Amma in ga kwamitin tsaro wanda zai kulawa da waɗannan kayayyakin, to Allah ya sa da za su gane cewa wannan makaranta da take a cikin wurin nan, to makarantar su ce, domin 'ya'yansu ne ke karuwa da ilimi, wanda kuma wannan karuwar da ake yi za ta taimaka ma 'ya'yan kuma ta taimaka musu. To za a inganta wannan tsaro in Allah ya so ya yarda. Muna da wannan shiri na wannan. Magana ka ta biyu dangane da yaya za a yi a taimaka ma malaman makaranta, to a musamman na firamare, kamar da kai magana, karatun firamare shine foundation na dukkan wani ilimi da za a shimfiɗa a rayuwa ta ɗan adam, don daga nan ne ake fara kawo karatu. To idan ka lura, makarantun firamare namu yanzu dukansu ba su da cikakken inganci, babu kayayyakin aiki. Za ka isko cikin makaranta, ka iske musamman a cikin biranenmu, a cikin makaranta za ka iske yaro ya kai 120 ko 150, kuma dukkansu suna zaune a ƙasa, babu ko kujerar zama. Kai karewa da karo ma, malamin da ke karantar da su bai da kujerar zama, balantana su ɗaliban. To akwai tsare-tsare musamman nan ba da jimawa ba wanda shi mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal zai bayyana na kuɗaɗen da aka samu daga hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta ƙasa, wato UBEC, inda aka shirya akwai makarantu waɗanda za a soma da su, za a fara gyaggyara makarantu waɗanda suke kwano duka sun kware, ɓannan ruwa ko ɓannan iska ya ɓata su, ko kuma waɗanda suka jima, waɗansu ma za a ɗaga su daga yadda suke mai rufin farko, za a mai da su mai bene, a gyara su domin a ganta su, domin a rage yawan ɗalibai da suke a cikin azuzuwa. To da wannan su malamai za su samu inganci da kuma damar cewa su riƙa kewaya cikin azuzuwa da suna karantarwa, su ba da ilimi mai abu da haka. Kuma za mu inganta albashin malamai da yadda Allah. Gwamna ya yi alƙawarin zai kula da ɓangaren ilimi yadda ya kamata domin a ga cewa an samu ingantaccen ilimi kuma an samu zama lafiya a cikin jihar Zamfara. Don haka za a duba gyara albashin malamai domin su samu ingantaccen albashin da zai iya kai su ga wata, ba wai abin da ake ba su ba yanzu, ba promotion, ba wani mataki da ake gyara mutum. Kowane malami, akwai malamin da zaka iska cewa shekara 10 zuwa 15 yana nan wuri ɗaya, ba shi promotion ba, kuma babu wani abu da aka yi na inganta rayuwar shi. Malaman da suke karkara, daga wasu suna zuwa daga garuruwa, suna zuwa wasu ƙauyuka, za mu ga yadda za a taimaka musu A inganta rayuwarsu kuma a taimaka musu da ababen hawan da za su riƙa zuwa suna zuwa don su gudanar da ayyukansu, wanda sai mun yi wannan ne za mu iya cewa eh, lallai tilas kowane malami ya je aikin da ya kamata. In bai yi ba, to ana iya ɗaukar matakin da ya kamata domin a ga cewa an ladabtar da shi idan bai yi ba. Amma ba zai yi ba yanzu babu isasshen albashin da zaka ga malami ya samu abincin da ya ci, wanda ballantana ya ci da iyalin shi, kuma ka dawo ka ce tilas sai ka matsa mishi cewa sai ya zo ya yi abin da ake so ya yi, bayan kuma ba a kula da ingancin rayuwar shi ba. Za ka iska yanzu da yawa daga cikin malamanmu wanda Allah dan huwace mawa yanzu akan suna amfani da dan abin hawan da Allah ya ba su suna yawon neman abinci maimakon su bai da hankali wurin karantar da yaran su. To za mu yi wannan Allah ya sa da mu ga mun inganta rayuwar su.
Masha Allah, mai girma kwamishina, kamar da ka sani, ita wannan jiha a ɓangaren makarantun sakandare ana gabatar da ciyarwa ga ɗaliban jihar Zamfara. So kusan in ce shekara 3 da suka gabata ko 4 na gwamnatin da muka gada, a wannan ciyarwa ta dakatar gaba ɗaya. Shin ko akwai wani tabbaci da zaka ba wa ɗalibai da iyayen yara akan bullo da wani sabon tsari na wannan ciyarwa ko ci gaba da ita a wannan jiha?
A in Allah ya so yarda, ina so in ba da tabbacin cewa harkar ciyarwa za a dawo da ita. Kuma idan Allah ya so yarda, za mu yi ingantaccen tsarin da zai sa a ga cewa ciyarwa nan babu wani son zuciya, babu wani son kai, babu wata yaudara, babu wani zalunci, saɓanin irin abin da ya faru a wancan lokaci na baya akan daga gwamnatin da muka gada. A halin yanzu tsare-tsaren da muke yi muna yin shine mu fara ganin mu cewa mun inganta wannan al'amari na ciyarwa daga makarantu na kwana waɗanda za a soma da su, wanda za a ga cewa an tabbatar da su, an tsayar da su, kuma an ba su ingantaccen tsaro, sai a fara shigar da harkar ciyarwa wanda za a yi domin a tabbatar da cewa yara sun samu ingantaccen abinci wanda zai iya taimaka musu zanna a cikin makarantu domin su yi karatu mai inganci. To daga nan ne za mu ci gaba a hankali a faɗaɗa abun zuwa ga makarantun je ka dawo wanda ake shirya ma abincin tara wanda za su riƙa ci. Amma kuma akwai tsare-tsaren da muke yi na ganin cewa irin yadda aka yi da to ba shi ba ne za a yi yanzu. Don tsari ne wanda za mu fito da shi wanda zai taimaka ma al'umma a ga cewa an yi. Don haka in Allah ya so yarda, da zarar lokaci ya yi, ku 'yan jarida za mu bayyana muku ya irin tsare-tsaren da za a gabatar domin a ga cewa an tafi da wannan, domin kuma ku shaida ma al'umma, al'umma kuma su biyo da rakiya su gani shin al'amarin nan ana yin shi kamar yadda ya kamata ko ba a yi. A shirye muke muna saurari mutane, mu saurari ƙorafe-ƙorafe, mu saurari suka in dai ingantacciyar suka ce wanda za ta iya ba mu dama mu yi gyara akan ayyukanmu. Ba ma'asumai muke ba, amma mun sani cewa shawarwari masu inganci za su taimaka wurin gudanar da ayyukan da za mu yi, saboda wannan jiha tamu ce gaba ɗaya, kuma wannan shawarwari da za a ba mu su da za su taimaka mu da ganin cewa mun cimma nasara.
Me fatanka?
A fata na shine cewa in Allah ya so yarda mu samu haɗin kai da goyon baya daga al'ummar jihar Zamfara, mu ga cewa mun gina jihar Zamfara mai inganci, jihar Zamfara wanda za a samu ci gaba tun daga ɓangaren tsaro da zaman lafiya zuwa ingantaccen ilimi, harkar kasuwanci, harkar noma, harkar kiwon lafiya da dukkan sauran al'amurra na jin daɗin rayuwa, wanda ba da jimawa jiya jiya ɗin nan ma gwamna mai daraja gwamna ya ƙaddamar da raya birane da karkara, wanda aka fitar da waɗansu hanyoyi a cikin babban birnin jiha waɗanda za a gyara. Kuma na tabbacin cewa ku kun halarta, kun ga abubuwan da aka yi. Wannan shi ya nuna cewa mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal a shirye yake ya yi kamar yadda ya alƙawalla cewa tsakani da Allah za a yi aiki ba a ha'inci, ba son zuciya, domin a ga cewa an samu cigaba. Don haka ina kira ga al'ummar jihar Zamfara su bi mu da addu'a, su yi muna da kiya da addu'o'i. Allah shi tabbatar mu da nasara, Allah shi ba mu ikon sauke nauyin da Allah ya ba mu, kuma Allah shi ba mu ikon kamanta adalci a cikin wannan ayyuka da za mu yi.
Wani kwamishina, muna godiya. Masu kallon mu da sauran mu kai tsaye, kun dai ga tattaunawar tamu yadda ta kasance tare da wani kwamishinan ma'aikatar ilimi, kere-kere da kuma kimiyya ta jihar Zamfara, wato Malam Wadatau Madawaki. Ranka yaɗe, muna godiya.